Baki Samha ta yi, amma ba ta yi magana ba. Haidar ya ce, "Ba ki ji ina magana ne? Ba na ce ki zo kusa da ni ba?" Ɗan gunguni Samha ta yi, wanda Haidar bai san abin da ta ce ba. Sannan ta kalle shi, ta yi mashi kallon sama da ƙasa. Ta turo baki tana ƙara hararsa. Haidar ya ce, "Iye, lallai yarinya kin nuna wa Haidar kin girma." Kwantar da kansa ya yi saman kafaɗarsa. Sannan ya ce, "Ke wai ni ne kike harara?" Jinjina kansa ya yi, sannan ya ce, "Za ki ci ubanki ke da Sabir ɗin." Samha ta ce, "Ba dai uwar Sabir ba." Haidar ya ce, "Sai uwar Haidar ko?" Samha ta ce, "Oho." Jinjina kai Haidar ya yi sosai, sannan kuma ya ce, "Idan na kori ɗan iskan daga ƙarƙashina, sai in ga wanda kuma za ki yi wa rashin kunya." Dariya Samha ta yi har sai da beauty point ɗinta ya bayyana, sannan ta kalli Haidar ta ce, "Don Allah kore shi, i maza maza, wai me kake jira ne? Har yanzu ban ji ka kore shi ba." Tana maganar tana nuna Haidar da hannu. Samha ta ci gaba da cewa, "Idan ka kore shi sai aka ce maka ya daina rayuwa ne? Ko kuma zama da kai shine zai sa ya zama rayayye, ko kuma ya kasance a mace? Ko ka manta arziki da talauci duk na Allah ne? Haka ma samu da rashi nasa ne." Ɗan gajeren tsaki ta yi sannan ta ce, "Don Allah duba shi da wani idon shi can, sai ka ce na sadaka." Murmushi Haidar ya yi sannan ya yi wasa da idon shi. Yadda ya abin ya yi mashi kyau sosai, kuma ya soki zuciyar Samha. Haidar ya ce, "Kwalilanki yarinya, har abada wannan idon ya fi ƙarfinki. Ba ke ba, ahalinku gaba ɗaya Haidar ya fi ƙarfinku." Tsaki Samha ta yi sannan ta ce, "Allah ya amsa addu'arka, dan ni ko sadakan mai irin sunanka aka bani ba na so, balle kuma har in yi fatan kasancewa da kai a inuwa ɗaya. Dube ka dan Allah." Ta nuna shi da hannu sama da ƙasa, sannan ta ci gaba da cewa, "Wai kai ji kake kawaye?" Haidar ya ce, "Har ma sai kin tambaya bayan gashi kin gani a gabanki?" Tsaki Samha ta yi sannan ta ce, "Na lura da kai ka cika jin kai. Baka ji abin da Hausawa suka ce ba? Jin kai shi ke da girman kai, matsayaci kuma shi ke da kankamba. Sai wani kankamba kake yi wai kai Haidar." Da sauri Haidar ya yi kan Samha kafin ya kai mata duka. Faruk ya shigo a lokacin. Har Haidar ya riƙe hannun Samha mai ciwo yana murza shi cikin ƙeta da zalunci. Faruk da sauri ya riƙe Haidar saboda ihun da Samha take yi, yana cewa, "Haba dan Allah, wai meye haka?" Dunkula hannu Haidar ya yi tare da kaiwa Faruk wani irin gigitaccen nushi. Da sauri Faruk ya riƙe wurin ya duke ƙasa. Ganin Faruk ya duke yana dafa inda Haidar ya duke shi, ya sa Samha ta zaro idanu sosai tana cewa, "Haba haba, yi haƙuri don girman Allah, kada ka min duka, ka yi haƙuri don Allah, ka sake min hannuna, wallahi akwai zafi sosai. Ni kan bana faɗa ma, ka yi haƙuri ka sa a gyara min hannuna don Allah, don zan fita anjima." Haidar ya ce, "Ba ke kina jin baki da kunya ba?" Da sauri Samha ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allahu ina da kunya." Haidar ya ce, "To an ƙi a gyara hannun sai ya yi sati ɗaya, ba ke ce kika ce ke jaruma ba ce?" Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Maganin taura kaɗai na sha, shi yasa ka ga na kwana da wuƙa a jikina. Amma ban sha maganin karaya ba, don Allah ka sake min hannu Haidar." Tsaki yayi sannan ya saki hannun ya fita. Faruk ya tashi ya bi bayansa ba tare da Haidar ya kalli Faruk ba, ya ce, "Kira mai gyaran hannu a gyara ma muguwan nan hannunta." Dariya Faruk ya yi amma bai yi magana ba. Samha ta yi murje-murje wurin gyaran hannun don ya yi tsami saboda ya kwana. Samha ta yi 'yan hawayenta. Bayan an gama gyaran hannun, Faruk suka fita da shi da mai gyaran hannun. Su Faruk na fita, Samha ta ɗauki wayarta ta kira Sabir. Bayan ya ɗauka ta gaishe shi, sannan ta ƙara da cewa, "Sai in kwana da ciwo, amma ko ka zo ka gani." Sabir ya ce, "Sweetie Samha, bana nan ne. Haidar ya aike ni, amma insha Allahu da na dawo zan zo." Samha ta ce, "To ka dawo lafiya." Haidar ya ce, "Amin, insha Allahu da na dawo zan zo." Samha ta ce, "An jima zan fita." Haidar ya ce, "Ina za ki je?" Sassauta murya Samha ta yi cikin yanayin damuwa. Ta ce, "Zan je wurin wasa ne." Haidar ya ce, "Wani irin wasa kuma?" Samha ta ce, "Wasan caca mana. Kawu ya ce idan ina son sanin labarin ahalina sai na je na yi wasan caca in ji kawu. Kuma sai na ci sannan zai faɗa min." Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya ce, "Gaskiya kada ki je, kada ya nemo ahalin naki mana." Cikin yanayin Sabir ya tausaya mata. Samha ta ce, "Gidanmu fa a ahalina?" Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Gidanmu gashi kina cikinsa. A hankali kuma ai ni ne ahalinki Samha. Ko ba kya son Sabir ne?" Samha ta ce, "Ina son ka sosai." Murmushi Haidar ya yi da gefen bakinsa sannan ya ce, "To ki yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu insha Allah. Kin ji?" Samha ta ce, "To sai ka zo." Sallama suka yi sannan kowa ya kashe wayarsa. Haidar kasuwa ya sa aka je aka siyo wa Samha kayan da za ta dinga canzawa. Kaya masu yawan gaske aka jibgo mata. Duk abin da za ta buƙata Haidar ya sa aka siyo mata. Sannan ya sa Faruk ya kai mata. Bayan an kai kayan, Samha ta yi mamakin ganin kayan nan. Ta san Sabir bai da kuɗin sayan kwatancin wannan kayan, amma Faruk ce mata yi Sabir ne ya roƙi Haidar shine ya siya mata. Haka Samha ta tashi ta yi ta yi wanka da hannu ɗaya. Ta saka kayan da aka kawo mata. Ta yi kyau sosai don Sabir ya ce mata yana son mace mai tsafta sosai da gayu. Tana ƙoƙarin ta yi.
Don duk abin da za ta yi Sabir ya ji daɗi, tana kwatantawa. Bayan ta gama, Faruk ya shigo mata da abinci. Shi ma saƙon daga Haidar ne, amma Samha ta kifa kanta ƙasa, ta ce ba za ta ci abinci ba. An yi juyin duniya ta ce ba za ta ci ba. Faruk ya tambaye ta dalili, ta ce ita ba za ta ci abincin Haidar ba. Kila ma ya je ya zuba mata guba a ciki, ta ci ta mutu. Da Faruk ya faɗa ma Haidar, dariya yayi sannan ya ce, "Barta, zan zo anjima, ina meeting yanzu." Faruk ya ce to. Yinin ranar haka Samha ta yini da yunwa. Ta ƙi yadda ta ci komai, ko ruwa ba ta sha ba. Lokacin da Haidar ya zo a Sabir, abincin da ya aiko da shi shine ya ɗauka. A gaban Samha ya ajiye, sannan ya ce, "Tashi ki ci abinci." Bata fuska Samha ta yi kamar za ta yi kuka. Sannan ta ce, "Ni fa bana cin abincin Haidar." Sabir ya ce, "Ni ne na ce ki ci." Samha ta ce, "Idan na mutu fa?" Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ba za ki mutu ba, ki yadda da ni ki ci." Murmushi Samha ta yi sannan ta ɗauki abincin ta fara ci. Haidar yana zaune a gefenta yana kallon ta. Gaskiya Samha ta yi mashi sosai, amma matsalar ta ɗaya, rashin kunya. Tsaki ya yi a bayyane sannan ya yi magana a zuciyar shi cewa lallai fa ta gano ni yarinyar nan akwai bala'i, don na lura ba ta ƙaunata kwata-kwata. Haka rayuwar Samha ta ci gaba da tafiya a gidan Faruk da ita da Sabir da Haidar. Zuwa wannan lokacin Samha ta gama yarda da Sabir, zuciyarta tana tsananin son Sabir sosai, saboda Sabir ya iya kula da mace kuma yana tattalinta sosai. Shi yasa zuciyarta take matsanancin son Sabir, kuma take addu'an Allah ya mallaka mata shi a matsayin mijin aurenta. Lallai duk wanda ya gigin raba ta da shi, to fa kowaye tana iya yanka shi da wuƙa gida biyu. Dan tuni zuciyar Samha ta gama imani da Sabir, dan so take mashi ba na wasa ba. Sabir ya iya soyayya sosai kuma yana kulawa da ita sosai. Kuma gashi ɗan gaye ta ko ina dai tana son Sabir. Haidar ne tsaye a tsakiyar ƙaton falon shi wanda aka ƙayata shi da ƙattun kujeru na alfarma. Falon dai ya gama haɗewa sosai, don idan kana cikinsa za ka iya rantsewa ƙasashen waje kake. Kuma tsarin falon ya yi kama da a kira shi da tsarin falon Indiyawa. A gefe ɗaya kuma Faruk ne lutse cikin dutsatsiyar ɗaya daga cikin kujerun falon, yana kallon Haidar da yake dariya da kofin kofi a hannunsa. Ɗayan hannun kuma wata takarda ce riƙe a hannunsa. Tafiya Haidar ya yi har ya isa inda Faruk yake zaune, sannan ya zauna kusa da Faruk ya ce, "Jiya ma me kake cewa?" Faruk ya yi shiru. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Kake cewa ba na iya rabuwa da Samha ko?" Faruk ya ce, "I." Haidar ya ce, "Wai ka ce na kamu da santa a zuciyata ko?" Faruk ya sake cewa, "I." Haidar ya ce, "To ƙarya ne, an sa nan ka gani." Ya miƙa wa Faruk takardar. An sa Faruk ya yi a daidai lokacin da ya kai kofin hannunsa a bakinsa. Dubawa Faruk ya yi sannan ya kalli Haidar. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ya ka gani?" Faruk ya jinjina kansa. Haidar ya ce, "Yau nawa ga wata ne?" Faruk ya ce wa Haidar. Haidar ya ce, "Ya ka gani a jikin rubutun nawa?" Faruk ya ce, "Ya yi daidai da kwanakin watan yau." Gyara zama Haidar ya yi sannan ya ɗan ɗaura fuskar shi ya ce, "Yau shine kwanakin tarayya ta da Samha da na ɗiba. Don haka yau kwanakin sun cika cif cif. Saboda haka a daidai inda muka haɗu, a daidai wurin zan rusa ginin soyayyar da na dasa a cikin zuciyar banza. Sai ka fara lissafin kwanakin mutuwarta daga yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Faruk ya faɗa kenan. Sannan ya ce, "Haidar, ka ji tsoron Allah, kada ka yi haka. Hakika idan kai haka ka cuci rayuwar Samha." Faruk ya ci gaba da cewa, "Wallahi da na yi maka maganar ta ajiya ban yi don in raba ka da ita ba, kawai na yi ne saboda nishaɗi. Shi yasa na ce na san yanzu ba za ka iya rabuwa da Samha ba, amma Allah ya ga zuciyata, ba don ka rabu da ita na faɗa hakan ba. Ka yi haƙuri kada ka rabu da Samha ta dalilin maganar da na yi, don ba na son in yi dakon zunubin da kake ƙoƙarin azawa a kaina." Haidar bai kalli inda Faruk yake ba, kuma bai yi magana ba. Ya ɗauki wayarsa ya fara kiran wayar Samha. A daidai lokacin ta fito daga wanka. Da saurinta ta isa inda wayar take. Murmushi ta yi zuciyarta cike da farin ciki ganin kiran Sabir. Don haka Samha tana ɗauka ta fara kwantar da murya, tana waya da wani sashe na zuciyarta, wato Sabir. Haidar ya ce, "Hajiya ta, ya kike?" Samha ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kake?" Haidar ya ce, "Ƙalau." Shiru na wani ɗan lokaci ta yi. Haidar ya yanke shirin ta hanyar cewa, "Samha, an jima ki same ni wurin training." Cike da zaƙuwa Samha ta ce, "To ai na ga lokacin tafiyar ka yayi ko?" Sabir ya ce, "I." Samha ta ce, "To sai na zo." Haidar ya ce, "Yauwa," sannan ya kashe wayarsa. Tashi ya daga saman kujerar da yake zaune, ya bi hanyar benen da za ta sada shi da bedroom ɗinsa. Faruk ya bi bayansa da gudu, cewa, "Haidar, don darajar iyayenka, kada ka ce wa Samha da wasa kake santa. Ka yi haƙuri don Allah, ka tausaya wa zuciyarta." Idan bango ya magana to Haidar ya yi magana da Faruk. Har bedroom Faruk ya bi Haidar, amma kafin ya shiga har Haidar ya shige toilet ya rufe. Faruk bai da yadda zai yi, Dole ya haƙura ya dawo falo yana jiran fitowarsa. Sai da Haidar ya gama shirinsa tsaf sannan ya fito. Cikin kayan training wanda suka yi matuƙar karɓar jikinsa. Sun yi mashi kyau sosai. Tun kafin ya iso falo ƙamshin turarensa ya iso gaba. Faruk yana jin tahowar Haidar ya tashi ya tare shi. Tun kafin ya iso inda yake zaune, Faruk ya kalli Haidar sannan ya ce, "Sabir." Haidar ya ce, "Ya dai?" Faruk ya ce, "Ba komai." Ba tare da Haidar ya sake magana ba, ya fice daga falon. Faruk ya bi bayansa da sauri. Tunda Samha ta je wurin gabanta yake faɗuwa, bata san dalilin da yasa take jin faduwar gaba ba. Hakanan kawai ta ji zuciyarta bata natsu da wurin ba. Tuni zuciyarta ta fara yi mata sake-sake. Wani ɓangaren kuma na zuciyarta ya faɗa mata wani abu. Da sauri Samha ta miƙe tare da cewa, "Allah ya kyauta," a daidai lokacin da Haidar ya iso wurin. Samha na hango Sabir ta yi wurin da sauri tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Lokacin da ta isa wurin za ta yi ma Sabir magana, sai ta ga ya ɗauke kanshi ya ɓata rai kamar bai taɓa ganin Samha ba. Murmushin ƙarfin hali Samha ta yi, sannan ta kalli jikinta tare da sansinawa, wai ko bata yi kyau ba ne ko kuma bata saka turare ba ne shi ya sa Sabir ya ɗauke kanshi. Wata zuciyar ta ce mata ba haka ba ne. Ajiyar zuciya Samha ta yi sannan ta bi bayan Haidar. Cikin sauri a daidai lokacin suna ƙoƙarin shiga hall, Samha ta ce, "Kai!" Ta ruga da gudu ta yi wurinsu. Jin maganar da Samha ta yi cikin ƙaraji shine dalilin da ya sa suka tsaya tare da juyowa baki ɗayansu. Da gudu Samha ta iso wurin kusa da Sabir. Ta matsa sosai kamar za ta shige cikin jikinsa. Sannan ta ce, "Sabir, meye? Ka ce in zo nan kuma na zo shine za ka wulaƙanta ni a idon duniya? Me na yi maka? Idan wani abu ne maka ka faɗa min sai in baka haƙuri. Amma ba zan iya ɗaukar wannan hukuncin ba. Kana gani na kana basarwa." Murmushi Sabir ya yi sannan ya saki wayar hannun shi. Da sauri Samha ta duka da niyyar ɗauko wayar. Shi ma dukawa ya yi don ɗaukar wayar, amma Samha ta ɗauki wayar suka taso a tare. Samha ta ce, "Yi haƙuri, ban gani ba." A tunaninta ita ce ta faɗar da wayar. An san wayar Haidar ya yi sannan ya ce, "Kin tuna ranar da muka fara haɗuwa?" Murmushi Samha ta yi sannan ta ce, "Na tuna, a daidai nan ne." Haidar ya ce, "To kuma a nan za mu rabu." Cikin rashin fahimtar abin da yake nufi ta ce, "Ban gane ba." Sabir ya ce, "Gaskiya Samha ki yi haƙuri, ni dai gaskiya dama ba son ki nake yi ba, da wasa nake yi." Idanuwa Samha ta zaro sosai sannan ta ƙara matsa kusa da Haidar. Ta ce, "Da wasa ne ko gaske kalamanka?" Haidar ya ce, "Ba wasa nake ba gaskiya, na faɗa maki ki yi haƙuri." Murmushi Samha ta yi mai cin zuciya. Cikin sassanyar murya ta ce, "Haba Sabir, a ina ka taɓa gani an yi wasa da zuciya? Shin baka san cewa zuciya ita ce mutum ba? Me na yi maka wanda har ya sa kake ƙoƙarin hallaka ni ta hanyar hora ni da wannan son?" Taɓa baki yayi sannan ya ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai dai an taɓa faɗa min cewa so mugun wasa ne, shi ya sa na gwada in gani. Wai maganar gaskiya ne?" Cikin rawar murya Samha ta ce, "Amma ka rasa a wanda zaka gwada sai a kaina?" Haidar ya ce, "I, saboda maganar a bakinki ta fito." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Da gaske so mugun wasa ne Samha." Wato maganar da Samha ta taɓa faɗa mashi kenan ya faɗa. Yana maganar yana dariya mai cin rai. Da ƙyar Samha ta ce, "Sabir, tsakaninka da Allah baka so na?" Taɓa baki yayi tare da ɗaga girarsa gaba ɗaya sannan ya ce, "Gaskiya bana son ki, bana son ki, bana son ki." Murmushi Samha ta yi sannan ce, "Ikon Allah Sabir, yau kai ne kalmar ƙiyayya take fitowa daga bakinka?" Ni ta nuna kanta da hannu sannan ta ce, "Ni kake cewa baka so na?" Ɗan buɗe idanunsa yayi sannan ya ce, "Shakka babu, kuma da na ce maki zan aure ki gaskiya wasa nake, amma yau na faɗa maki tsurar gaskiyar abin da yake cikin zuciyata." A hankali Samha ta ɗago idanunta tana kallon Sabir. Kyakkyawan murmushi ɗaya ta yi wanda Haidar ya ji shi har cikin zuciyarsa. Sannan Samha ta ce, "Ni ina son ka, ina son ka, ina son ka." Lokaci guda ta ji wani hada-hadari ya wuce gaban idonta. Ji ta duniyar tana juyawa da ita sosai. Murmushi ne ɗauke a fuskarta. A hankali ta dafa daidai zuciyarta sannan ta durƙusa ƙasa. A hankali saman ƙafafun Haidar ta ɗora, fuskarta tana zubar da hawaye masu bala'in zafi. Daga haka Samha bata sake sanin abin da duniya take ciki ba. Ganin Samha tana hawaye ya sa Haidar yin dariya sannan ya ce, "Ashe dai baki kai jaruma ba, tunda har kika bari zuciyarki tafi ƙarfinki." Dukawa ya ɗago Samha da niyyar ya faɗa mata shine Haidar. Ya cire fuskar da ya ɗaura, idan ma zuciyarta za ta yi bindiga ta yi, babu abin da ya dame ni. Amma sai ya ji Samha ba ta lumfashi. Idanuwa Haidar ya zaro ya fara girgiza Samha. "Ke, ke, me haka? Baki san wasa ba? Samha, buɗe idon ki mana, buɗe, buɗe don Allah, buɗe idon ki ki gani. Ina son ki, kada ki mutu. Wai me haka?" Yana magana yana jijjiga Samha. Jin Haidar yana magana kamar ya haukace ya sa hankalin su Faruk dawowa wurinsu. Yaran Haidar suka yi wurin da gudu.
Ganin Haidar ya faɗi ƙasa yana wani irin ihu mai tada hankali. Da gudu Faruk ya yo kan shi yana riƙe shi, amma Haidar sai wani ziƙewa yake yana ƙara sulluɓewa ƙasa. Inda Samha take kwance yake kallo yana cewa, "Kada ki mutu fa," yana ɗaga hannuwan shi kamar zai jawo ta, amma baya iyawa. Tun yana ganin Samha sama-sama har hotonta ya ɗauke daga saman idon shi. Wani irin ihu Haidar ya yi, wanda gaba ɗaya hall ɗin ya ansa, tare da kiran sunan Samha cikin wata irin murya. Daga haka Haidar bai sake motsi ba. Kawu ne ya shigo cikin hall ɗin da gudu, a sulale ya taho su saboda ya shigo wurin da gudu kuma sulɓi ke kwasan shi sosai. Inda Samha take kwance kawu ya yi turjiya tare da sakin wani irin ihu, wuƙa ya ɗaga rigarsa ya zaro. Ina Haidar ɗin yake don kutumar ubansa? Kafin kawu ya rufe bakinsa, tuni an yi masa dukan fitar hayyaci. Kace-kace aka yi wa kawu, sannan yaran Haidar suka fara tambayar shi waye yake zagi don kutumar ubansa. Sai yanzu hankalin kawu ya dawo jikinsa, ya tsaya yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Lallai idan dai Haidar Nasir Hamza ne, babu abin da ma zai tsaya ya saurara wurin Samha. To ba dai shi ba ne, don uwarka baka ji ana maka magana ba? Kawu ya yi shiru. Faruk ya kai mashi halbi tare da cewa idiot. Ɗaukar Haidar su Faruk suka yi a lokacin, har Alale ya matso da motar a bakin hall ɗin. Suka fita da shi a mota, suka saka shi sannan suka yi ciki da gudu don ɗaukar Samha, amma suka nemi Samha ko ƙasa suka rasa. Cikin tashin hankali Faruk ya ce, "Kai, maza maza ku yi hanzari ku nemo wannan tsohon ɗan iskan, lallai shi ne ya ɗauki Samha." Haka suka barbazu suna neman Samha, babu Samha babu kawu. Cikin tashin hankali Faruk ya ce, "Kai, lallai ku nemo Samha, idan ba haka ba Haidar zai yi tashin hankali idan har Samha ta yi mashi nisa. Ku nemo ta." Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya sosai. Fitar su kawu ya ɗauki Samha da shi da wata mace suka fice daga hall ɗin ta baya, inda suka ajiye motarsu suka saka ta suka gudu. Ganin ba za a ga Samha ba ya sa Faruk haƙura, suka tafi da Haidar asibiti. Taimakon gaggawa aka ba wa Haidar don ganin an farfaɗo da shi, amma a banza. Haka likitoci suka taru kan Haidar, amma duk abin da suke tunani zai farko da Haidar an yi, amma har yanzu yana cikin yanayi da aka kawo shi. Bayan kawo sun kai inda za su je, aka fito da Samha kamar gawa, haka suka shiga da ita cikin ɗaki da suka ware don ajiye ta. Bayan sun ajiye Samha suka dawo tsakar gidan, gaba ɗayansu suka fara tattaunawa, kowa da abin da yake faɗi akan Samha. Wasu na cewa gaskiya sai dai a kashe ta, wannan shine kaɗai mafita, yayin da wasu suke cewa ba kashe ta za a yi ba, mu haukatar da banza. Wasu kuma cewa suke ku ba ta M card ɗin, idan ta ga abin da ke ciki danginta ba za su ba da kuɗin ba, sai sun ga Samha inda aka anshi abin da mahaifinta ya bari, lallai sai mu shaƙe banza. Kawu kuma cewa yayi, gaskiya ni dai kada ku kashe Samha, ina son ta kuma aurenta zan yi. Wata mace kuma cewa ta yi, wallahi babu dalilin da yarinyar nan za ta rayu, sai ta binne ta da ranta, dan ajali ne ya kai ta ta faɗa soyayya da Haidar. Gaba ɗaya wurin ya rikice, kowa da abin da yake faɗi akan Samha. Sai yanzu hankalin kawu ya dawo jikinsa, wani ganganci ma ya sa ya yadda aka haɗa kai da shi aka ɗauko Samha. Masu son Samha ta kasance a raye, ta ba su abin da suke so, su ne suka ba da shawara a kawo likita ya duba ta, sannan a san abin yi. Ƙwararren likita aka ɗauko don duba Samha. Bayan likita ya yi 'yan gwaje-gwajensa, ya rubuta wa Samha magunguna, aka je aka siyo da ƙarin ruwa, sannan ya ce a kula da ita sosai, idan ba haka ba to lalle za ta iya samun babban matsala a zuciyarta, don idan ba a yi hankali ba sai an yi mata dashin zuciya. Likita ya ja masu kunne sosai, don haka ya ce su kula da kyau. Kwanan Haidar 2 a asibiti, amma babu wani abin da ya canza, don haka aka ɗauke shi aka yi ƙasar waje don ceto rayuwarsa. Lokacin da Samha ta fara farfadowa, maganar Sabir ta ƙarshe ne ya yi ta mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Ban san ki, ban san ki, ban san ki. Wani irin ihu Samha ta yi, wanda ya farkar da waɗanda aka saka sigadinta daga bacci. Cikin kuka Samha ta fara cewa, haba Sabir, ka rufa min asiri, me na yi maka zaka ci ba ka sona, bayan ka san da soyayyarka nake kwana, da ita nake tashi? Ka taimake ni ka saka ni a ranka, ko a bayan zuciyarka ne, ka ajiye ni, ka tausaya min bayan ka saba furta min kalaman soyayya. Me yasa kalmar ƙiyayya za ta fito daga bakinka? Ka saba da furta min soyayya, da na duba a fuskarka da labarin zuciyarka tawa ta yadda bana so ka bar ni. Idan ka ƙi ni zan sha wuya. Da ka furta kalmar ƙiyayya sai da zuciyata ta buga. Ba zan so ba, idan ka guje ni zan mutu, rayuwata ba ta da wani amfani. Ta ƙarasa maganarta tana kuka mai ratsa zuciya. Haka ta yi ta kuka tana surutai kamar wata mahaukaciya. Tsaki suka yi sannan suka koma baccinsu. Lokacin da Haidar ya farfaɗo, wani irin kuka ya fara yi, don shi a tunaninsa Samha ta mutu. Faruk ya gani zaune saman kujera kusa da gadonsa, ya ɗaura kanshi saman gadon yana bacci. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi, sannan ya dafe daidai zuciyarsa da ke ƙoƙarin fitowa daga mazauninta. A Hankali yake lumfashi kamar ransa zai fita. Murmushin da Samha ta yi yake kallo, sannan ya tuno maganar ta da ta ce mashi, "Ni ina son ka, ina son ka, ina son ka." Ajiyar zuciya ya yi da ƙyal, sannan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai na tafka babban hauka. Tunda nake a duniya ban taɓa jin labarin babban mahaukaci kamar ni ba." Hawaye suka ci gaba da kwarara a fuskarsa, sai yanzu yake tambayar zuciyarsa, "Haka na yi da ke? Wannan wani irin hauka ce? Ke baki san wasa ba? Kafin in yi hakan sai da na gargaɗe ki cewa babu Samha a cikinki. Ba ma Samha ba, mata duka babu su. Amma shine saboda kangara irin taki kika koya wa kanki santa. To yanzu ta mutu, ba ta faɗin duniyar nan. Faɗa min yanzu ni zaman me zan yi a duniya?" Ya ƙarasa maganar yana wani irin kuka wanda ya farkar da Faruk daga bacci. Haidar ya ci gaba da cewa, "Samha, ke na yi wa tanadin zama tare da ni, kuma da ke na tsara rayuwata. Ke na yi wa alƙawarin aure a matsayin matata. Don ke ce kaɗai zaki kwantar min da hankali. Ban da kowa a duniya sai ke. Me yasa zaki min haka? Ke ce rabin jikina, ke wata sashe ne a zuciyata. Na kasa ɓoye sonki cikin raina, sai da dai ya fito fili. Yabanki idan aka yi a gabana, sai na ji daɗin ganinki cikin farin ciki. Shi ne yake sa in ji daɗi a raina. Soyayya ta gaskiya da ta ƙarya akwai bambanci. Ina son ki Samha da gaske." Da sauri Faruk ya riƙe Haidar da ke wani irin tari mai tada hankali. Jini Faruk ya gani yana fitowa daga bakin Haidar. A gigice Faruk ya ce, "Haidar, kwantar da hankalinka, Samha tana nan raye." Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Rayuwa ta bata da wani amfani a wurin Samha. Kada ka manta babu wanda Samha ta tsana duk duniya irin Haidar. Idan na rayu zan ga masifa da tafi wannan. Kaga ban son Samha ta yi aman zuciyarta, gara ni in yi amar zuciyar tawa." Ƙara dafa zuciyar shi Haidar ya yi sosai, sannan ya kalli Faruk. Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ka faɗa wa Samha Haidar yana santa." Cikin tausayawa Faruk ya ce, "Haidar, ba za ka mutu ba. Ka yi haƙuri don Allah, ka daina saka damuwa, ka yi haƙuri. Idan har ka warke wallahi sai ka auri Samha." Wani irin murmushi Haidar ya yi sannan ya ɗaga wa Faruk hannu. Dama hannunsa yana saman zuciyarsa, yana ci gaba da tari mai bada tsoro. Da gudu Faruk ya fita, babu daɗewa ya dawo da likitoci.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Wayo ƙauna.